أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Special greetings to all members of this high table, my fellow Christian women that are here, my fellow Muslim women that happen to be in this hall, all the respected guests that happen to be in this hall, the pressmen that are before me, the military guys around, despite it happens to be a military institution. I greet you all in the appropriate greeting of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm happy to be here today. Anything that happens to be of empowering women, it gives me pleasure. For we know exactly what is happening in our society today. You can see how we've been molested, how they've been molesting women in one way or the other. But I would like to speak in my mother tongue, Hausa, instead of speaking in English, because I know definitely speaking in Hausa, the video will go viral for the women out there, because they are throwing this video live in Facebook and women out there are really watching. So let it go viral for our women out there, since it is empowerment for them to listen, because we are only few around here. Please permit me, sir, to speak in my mother tongue, Hausa. Am I permitted, sir? Am I permitted, sir? I'm talking to my oga there. Is it permissible? Not even not everybody, but I believe the majority here speaks Hausa. Majority speaks Hausa. Maybe I will do that, but we should know that if we want it to go viral, since we want something that is going to kind of from the military house, for people to kind of benefit out of it, for people to benefit out of it, to see what armor barrels came with it, that all the people out there will benefit out of it, is what we want for the society, not the English. I want you to understand. Sometimes we may just speak the English within ourselves without people benefiting from it. So it's not the English that matters, it's what we produce that matters. Are you with me? Yes. Have I spoken your mind? Yes. Should I speak in my mother tongue, Hausa? Atakbir! Women, let's go. So we have defeated you, sir. We're going to speak in Hausa. The topic given to me, the religious obligation and the need for a productive Muslim woman. Aka ce, nauyin da yake kan 'ya mace da kuma yadda za ta zama mai ba da gudumawa a matsayinta na mace musulma. I'm not going to use that. A matsayinta na 'ya mace will be better for me because we have Christian women here. So we're not going to say a matsayinta na 'ya musulma, no. Mace musulma, no. We're going to say a matsayinta na 'ya mace. The contribution you're going to give to the society as a woman. We're all women here. We suffered. When it comes to suffering, we don't think of religion. We think of our children. We think of the benefit of the society because we are women. We make the society great. We make the society stand. Despite I said I'm going to speak in Hausa, I'm now speaking in English. Don't worry. We will mix it. Don't worry. Don't worry. Let's go. Are we together? Yes. Now, let's go. Idan aka ce empowering women, empowering women inda da ake yi ana so ne a tsayar da kafafun mata. Babu addini na musulunci ko addinin Christianity da ya ce mace ta zama wulaƙantacciya wanda za a take ta. Mace asali mace ana kiranta precious. Mace, she's a valuable thing da ya kamata a mutunta ta, a kimanta ta, a daraja ta. Mun sani in the history, ya kamata ku sani, both in the Christian world and the Islamic world, idan aka yi magana akan ya mace lokacin jahiliya, lokacin da babu addini ko ɗaya, lokacin da mace bata san kanta ba, a lokacin mace ba kowa bace, batta da gado, batta da bakin ta zaɓa mijin da za ta aura da kanta, sai dai a gaje ta, batta da hearsay, tana nan kawai.
Idan aka haifi ya mace, da ayan Allah yake cewa, "Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawm min su'in ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab." Allah ya ce, "Ala sa'a ma yahkumun." Idan aka haifa ya mace, aka yi wa namiji albishir kawai a ce an haifa masa ya mace, sai a ga ya turnike fuska, yana baƙin ciki, yana cikin mutane zai tashi ya yi nisa, yana tunanin wannan ya da aka haifa mun, in ɗauke ta ne in binne ta ne da rai yadda aka saba, ko kuma in ɗauki wannan ya macen in ci gaba da azabtar da ita inda aka saba. Wannan shine Allah ya ce wannan makoma ya yi muni. Aka zo addini ya zo, addinin Musulunci da ya zo, sai Allah ya gaya mana ce, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Sai Allah ya ce, ya ku mutane, Allah ya ce, ya ku mutane, mun halice ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban domin ku fahimci juna. Allah bai ce wannan ya fi wannan ba, sai ya ce wanda ya fi ku tsoron Allah shine wanda ya fi a gaban Allah. Wanda ya san darajar mutum, ya san kiman mutum, ya san waye Ubangiji da ya halicce shi, ya san manzanni, ya yi imani da Allah da littattafansa da ranar tashin kiyama, ya yi imani da kaddara alkhairi da sharrinsa, Allah ya gaya mana shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Now a cikin wannan aka zo yau mun san cewa Allah ya sanya maza su zama sama da mata. Su ne waye? Arjalu qawwamuna 'alal nisa. Maza su ne da mata because we need their protection. We need their protection. Idan kuka duba, idan mace ta shiga soja, bari muku misali tun da bariki ne nan, idan mace ta shiga soja ba a kiranta mace. Aikin mata ne ko aikin maza ne soja? Saboda haka in ta shiga ta san ta zama namiji. Haka ne? Maza su ne suke protecting ɗin matansu, su suke ciyarwa, suke shayarwa, suke suturatarwa, suke baki farin ciki. A duk addini mun yarda da wannan. Mun san cewa musulmai za su yi counseling don su tsaye da kafanki, haka Christian za su yi counseling don su tsaye da kafanki, saboda wa'annan 'ya'yan da za a haifa ba a so a haifi lalatattun 'ya'ya. Amma yaya za mu bringing up this yara mu zamanto proud of them? Yau idan muka duba, nawa soja ake biyan sa? Mai aikin gwamnati a Bauchi nawa ake biyan sa? Idan kika ce za ki kwanta yau, mijinki ya ɗebo 70,000 ko 100,000 a wannan kasuwa da muke ciki na bana, ki je kasuwa, ki je ki ga yadda abubuwa suke tsada. We don't have anything to discuss apart from how expensive things happen to be in the market. Shinkafa mudu nawa ne? Wake mudu nawa ne? Masara mudu nawa? This is just our topic every day, every single minute. This is our topic. Haka ne? Now, idan ba mu taimaka wa mazajenmu ba, ba mu taimaka 'ya'yanmu ba, ta ya za su yi su zama wanda ake al'amari da su? 'Ya'yanmu yau su ne ake yi musu fyaɗe, 'ya'yanmu su ne sara suka, 'ya'yanmu su ne kidnapping, bandits, Boko Haram. 'Ya'yan su waye? 'Ya'yanmu ne. 'Ya'yanmu ne. Idan kin ce ke ba 'ya'yanki ba, you happen to be in the north, mazajen ku ne sojoji ake tura su, su ake kashewa. Mu je mu yi ta faɗan addini, ki ga ikon Allah. Let's keep on fighting for the religion. A ɗauki mijinki Kirista a tura shi, a ɗauki mijinki Musulmi a tura shi. Idan ba mu yi abin da society za ta tsaya da kafanta su zama ingantacciyar society that we will be proud of it ba, ta ya za a yi? Ta ya za a yi? So, wannan an zo da wani abu ne mai mahimmanci da yake so ya sa mata su zamanto masu mutunci da kima da daraja. Let me give you this history. A cikin rayuwa na mata, dole ki san cewa shi kasuwancin da ake nema a ɗora ki da ki a kai, skill acquisition ɗin da ake nema a ɗora ki a kai, yadda za ki zama mata ta gari, yadda za ki zama wanda za a alfahari da ita, a san cewa yau ke ma kin ba da gudumawa a society, kin ba da gudumawa a cikin gidan aurenki, baki zauna haka kawai kina kallon mutane ba. Because if really we are mothers, we are mothers to all. I'm not just a Muslim mother, I'm a mother to both Christian children and Muslim children. Likewise, all of you. So if that is what we are, we must fight together. We are not here to just fight alone. We are here to fight together. That is why we are here together, all of us today, to fight this together. Now, a cikin wannan abin da nake so ki sani shine, shi wannan kasuwanci da ake yi, Allah yana son halal, baya son haram. Me za ki koya? In an ce kasuwanci, this you should know. A cikin kasuwanci, shi karan kansa menene kasuwanci da ya kamata ki koya? Dan kina so ki zama mace, because mu a Musulunci, a shika-shikan shi addinin Musulunci, mun sani guda biyar ne ko? Shahadatu la ilaha illallah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ko? A tsaye da sallah, a ba da zakka, haka ne ko? A ba da zakka.
Ai azumin watan Ramadan a ziyartar aikin Allah ko da wanda Allah ya ba shi iko, da zakka, da aikin hajji, da me ake yin sa? Ke ba za ki so ki ɗauki kuɗi ki kai mamanki Maka ba? Ba za ki so ki ɗauki kuɗi ki kai mijinki ba? Ba za ki so ki gina gida a ce naki ba ne? Ba za ki so ki ɗauki kuɗin ki ki je gidan marayu a ce ke ce kika bayar ba? Yau ba za ki so a ce yau da kuɗin ki idan Ramadan ta zo kike sadaka ba? Yau a ce kin gina masallaci da kuɗin ki, kin yi aikin Allah, ba za ki so ba? Sai dai yau ki je bani bani. Ke maza yanzu ma ba sa son mace mai bani bani. They already respect women. Ba kwa gani mazajen mu duk in suka tashi aure za su ce su auro miki mai digiri uku, mai digiri huɗu, wanda take da foundation, wanda take da kuɗi? Ba ka ba ne? An barki da kishi a gida, kina "Ni dai Allah ya isa, wallahi Allah ya isa." Kiya ta tutura baki, ya je yana ta kwaɗayi, ana bashi kwai da shi a can. In kin samu kuɗin kin gyara kin ba wa ƴaƴanki, ba za su zama da za a alfahari da su ba? Za mu zama wawaye? Wani shege zai tare ki a hanya, ya zo yana ganin ki yar iska, yana nan akan ₦5,000 ya baki, yana nan da auren ki wulaƙanta ki. Ƴaƴanmu za su zama ƴan iska a titi. Kin koya ma yarinyar ki sana'a, ta san ta sai pad, ta san ta sai pant, ta san ta sai makeup, ta yi kitso, ta yi gaye. She's proud of herself because it's her money, not somebody's money. It's her money, not somebody's money. Mutum zai kira ta saboda suya na 200 ya kai ta gado? Will he do that? Ƴaƴanki za su zo su yi gona, su zo su yi wayewa. Yau a cire dukan mu nan ba mu ci riba ba. Now, if you want to do it, in aka ce skill acquisition, we have different type of skill acquisition. Abin da ya kamata mu sani shine menene kasuwanci. Sai kasuwanci, aka ce kasuwanci shine siye da sayarwa ta hanyar halal ko haram. Because kasuwanci akwai masu yin ta haram, akwai masu yin ta halal ko? To siye da sayarwa ne ta hanyar halal ko ta hanyar haram, ta hanyar a musanyar kuɗi ko saboda a baki wani kaya. Mutane yanzu ba sa zuwa su je su yi sata a kawo miki kayan sata? Wata ta san kayan sata ne za ta siya. An masa ta yar kasuwa ne. Idan baki san ran da ba a tona mata asiri cewa kayan sata ta siya ba, aikin ɗauka kasuwanci take yi. Ba sai asiri ya tonu ba? Good. To wannan shine. Sa'an ya kamata mu san cewa Allah Subhanahu wataala ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Allah ya halatta kasuwanci, is permissible. Shi kasuwanci halal ne. Mun gane, halal ne kasuwanci, ba haramu ba. Inda aka ce namiji ne kawai zai kasuwanci, mace ba za ta yi kasuwanci ba. Amma dai kasuwanci na idan zaki yi ire-iren kasuwanci, da farko akwai tijara. Mu a Musulunci muna da kasuwanci grade by grade. Da farko akwai tijara. Shi tijaran nan shine mutum kaman ya siya kaya, ko ki siya asset, ko ki siya wani abu ki ajiye, ko masara ko wani abu. Inda kina da kuɗi, ki siya ki ajiye. Lokacin da wani yake buƙata, ki ƙara kuɗi akan abin da wannan mutumin yake kin ajiye, because his business, sai siya. Kin ga kin samu riba, kin samu riba ɗaya kenan. Sai na biyu akwai mudaraba. Mun gane wannan? Mudaraba shine business ɗin da ke kina da kuɗin amma baki iya business ba. Muna ganewa? Ke kina da kuɗin amma baki iya business ba. Shi yasa nace we have to live together. Idan Mrs. A tana da kuɗi, Mrs. B bata da kuɗi amma ta iya business, Mrs. A sai ta ɗauki kuɗi ta bata. That is why we have to empower ourselves together. We have to live together. There are people with talent, they don't have money. There are people with money, they don't have talent. We'll have to come together, build ourselves together, and make the society great by doing that. So when you have this money we're talking about, call your friend, call your neighbor, your Christian sister, your Muslim sister. Let's do this together because we live in the same society. Let's unite together. Let's do it together. How are we going to do it? Madam, na ga kamar kina kasuwanci, kina kaza kaza. Eh, ina da kuɗi. Ga ₦200,000, 300,000. Nuna mana business. Eh, idan an siyar gashi abin da zan ga baki. Is not a good one? She run the business for you, you pay her. It's a good one. That's number two. Then akwai musharaka. Musharaka shine you come, I come. Muna da business da muke so mu, amma kuɗi na ba zai isa ba, ke ma kuɗin ki ba zai isa ba. Sai ki kawo kuɗi like 500,000, I come with my 500,000, we join it together, we do the business together. Mun gane wannan? Sai a ɗaga shi tare. Sai kuma akwai ƙardan hasana. Ƙardan hasana shine ina da kuɗi, ina tausayin mata. Ba riba nake so ba because I have the money. Na riga na zama built up already. I have what is called money, real money, real cash. Ina da shi. So what I will do shine zan ɗauki wannan kuɗin. Muna ganewa? Idan na ɗauki wannan kuɗin na ajiye shi, sai in tara mata, ga mata a nan gurin, sai in ce to zan ba ku 50,000 50 dukan ku. At the end of ku je ku yi business da shi na 3 months. Shikenan, after 3 months business ya ɗan materializing, sai ku fara kawo mun ko ɗan dubu biyar biyar, kowa ya dashi, amma babu ruwa, ba zan ƙara muku ko sisi ba, kuɗin kawai ku za da shi. Kafin nan ai kun zama kun tsaya da kafan ku. Na taimake ku ko kamar loan, amma loan mara ruwa, ba ƙarin ko sisi.
Mun gane wannan? Amma individual ne ake yi, ba wai ki je banki ki karba ba. You know her, she knows you. Maybe your sister, your friend, ko kuma wani foundation. Mun gane? Like we have one kamar da Malam was trying to say, Mu'assasatul Mar'atu Saliha is Women Foundation. It's located in Federal Low Cost. Idan kika je, ana abubuwa da dama, abubuwa da dama. Ana koyan takalmi, ana ɗinki, ana ɗinkin bedsheet, ana throw pillows, ana koyan abinci, ana waye waye. Muna ba da wannan ƙardar hasana, muna yi. Muna ganewa? Muna yi, muna yi. Ki ga mata, of recent ma ina jin wata gurguwa da muka same ta, gurguwa ce ta samu mental problem, ashe saboda yunwa ne. Mun mata gini, mun mata waye, we gave it to her. Nobody did that to us. Idan komai muka ce gwamnati, su waye gwamnatin? Ba mu ne gwamnatin ba? Ai uwa ita ce gwamnati, ko ba ka bane? Let me tell you one thing. Yau, a man, educating a man is just educating a person. Educating a woman is educating the nation. Are you with me? Am I saying your mind? Are we not educated, being educated in the nation? Women, educating a woman is educating the nation. That's you're together, right? Now, sai akwai wani abin da ya kamata. Me yasa a'a mata suke buƙatan kasuwanci? Why do we need kasuwanci? Me yasa? Mun sani yanzu mun yi magana me yasa it is important for us mu yi kasuwanci, mu koya skill acquisition, mu koya abubuwan da zai fito mana da kuɗi, mu san yadda za mu juya shi. Cikin abin nan da ya kamata mu yi a rayuwa shine mu duba, idan muka zo bariki, duk lokacin da mijinki ya ɗauke ya sa kaki, ya ɗauki bindiga, aka ce yau za a kai shi Maiduguri, ko zai je Bama, ko zai je wani, wallahi ke kawai kin sadu da kin san watakila ba zai dawo ba. Kawai kin saduda because kin san me zai je yi kawai, ko ya dawo da rai ko ba zai dawo da rai ba. Kwata-kwata idan ya mutu, bariki kawai za su iya baki shekara ɗaya. You need to move on. Idan aka fito da kuɗin shi, gratuity da gratuity ɗin shi aka bashi, nawa ne za a bashi? Nawa za a bashi? Kina da yara biyar, yara shida. Ki gaya min, idan har babu abin da zaki ciyar da su, ki rasa yadda da haka ne, zaki ga mata da mutuncinta tana karuwanci. Zaki ga 'ya'yanki sun lalace, sun zama barayi.